Ta aminanka bace, ba ta kowa naka bace. Dukiya ta mu ce, kuma in ce ga abin da za a yi. Duk duniya ba wanda ya isa i proud akan dukiyar nan irin mu. Daga ni sai mahaifiyata kuma sai ƴan uwana. Amma na zo ga abin da na ce ka ba da kuɗi, a ka ce ba za ka bayar ba. Ai ko ƙarya nake yi, na zo na ce in ji na aka turo ko ma waye, ya kamata sai ka ba da wannan abu. Amma ka ce a'a, ba za ka bayar ba, sai ka ce naka.
Magana da zan gaya maka. Shekara ta 20 a wannan kamfani na aiki. Tun mahaifinka yana da rai, Allah ya gafarta masa. Mun riƙe amanarsa, shi yasa ka gama mun kawo har wannan lokaci muna cikin wannan kamfani muna aiki. Alhaji Allah ya ji kansa bai taɓa aiko mana mutum kawai babu takarda, babu waya, ya aiko shi mu bashi kuɗi ba. Yau da haka muke yi, to da kai baka samu wannan wuri. Da duk komai na kamfanin nan yana rasuwa za ga babu. Da sai mu gina kawunan mu mu bar shi ba. Amma haka kawai sai yarinya ta zo tsallan tsallan da ita ta zo nan ta zauna. Ko cewa ne ko cewa ta zauna ban yi ba, kawai ta zo ta zauna, kai ka turo ta ka ba shi kuɗi. Da wani dalili yanzu idan lissafi ya zo ƙarshen shekara ka zo kai aka yi lissafi babu, wa za a nema? Wa za ka nema da kuɗi? To duk duniya babu wanda ya isa ya shigo wannan kamfani ya ce in ba shi kuɗi haka kawai. Babu takarda, babu waya, sai mahaifiyarka a ciki. Ita kaɗai ce za ta zo nan gurin. Ko nawa take so zan ɗauka ba ta. Bayan ita ko babu wani. Sai dai a rubuto min a rubuce ko a bugo waya ko kuma a gaya min baki da baki cewa wane zan turo, wacce za ta zo, ko zan turo wane zai zo. Amma haka kawai wata ta shigo nan ta zo ta ce ba ta kuɗin ba ta ɗauka, ai ban yi.
Shikenan, yanzu wato na yi kuskure kenan.
Barauniya, wallahi.
Na ce miki ku dakata, shi ina zuwa, ki dakata mana, dakata da Allah.
Saboda ba ita za a ba kuɗi ba,
Shikenan, magana ta kuskure ce ko? Na ce maka a kiyaye.
Ka ce mun manaja, kamfanin nan gaba ɗaya na bata, ɗauki ka bata da sa hannunka da komai zan ɗauki kamfani ce zan yi.
Me ka zo yi a ƙofar gidan nan? Me ka zo yi? Mace amana ne, me ya kawo ka, me ka zo yi? Na gaya maka duk abubuwan da kake yi ko kuma duk halin da kake ciki ban sani ba ne. To na sani, bari in gaya ma. Kana neman ka ci amana ta kuma Allah zai saka mu.
Farida, look, ki tsaya in gaya miki. Ya za a ce da tunaninki da hankalinki ki riƙa ɗaukan irin wannan maganganun? Me haka? Kowace yarinya ta sai ta zo gidanku ta gaya miki daban, wannan maganan yau daban na gobe daban. Ke ba ki da tunani ne? Amma da ni karamar yarinya.
Tsaya ka ji Abdul. Ba na so ka maida ni ƙaramar yarinya. Ba su ka maida ni ban san abin da nake ba ko ban da hankali ba. Ka gane duk abubuwan da kake yi suna tafi hannuna, duk abubuwan da kake yi na sani, duk abubuwan da kake yi na sani, bari in gaya ma. Kawai ƙyale ka nan ina kallon ka kawai. Ba ban san halin da kake ciki ba yanzu.
Yanzu kina nufin yanzu bikinmu da aka sa zai rushe kenan? Ya za a yi ki riƙa jin magana zugan mutane? Kowace yarinya ta zo gidanku ta gaya miki abin da ta ga dama, to bari in gaya miki wani abu. Daga yau, wallahi tallahi, ki yi gaggawa yin harama cire wannan abin daga zuciyarki. In ba haka ba, za ki kunsa wa zuciyarki baƙin cikin da ba za ki taɓa cirewa ba har duniya ta nade.
Kai abin da zaka ce min kenan yanzu, kai auren da kake so kai kuma ya suna auren da kake so kai kuma kana nan kana min magana cewa zaka aure ni, ka zo ka ga da iyaye, ka zo ka ce min kaza kaza zaka aure ni. Ita kuma da kai ma akai mata alƙawari kace zaka aure ta kuma fa ita kuma ya zaka yi da ita? Ka sai ba komai, ban yafe banka ba kuma a yi magani inda har allura za ta.
Farida, Farida.
Rashida, me haka sai ka ce wata ƙaramar yarinya?
Mama.
Yanzu nan ke wannan duk haraman murnar bikin ce ta sa kike irin wannan abu? Sai ka ce wata ƙaramar dala tashi, ni son ganin ki nake yi. Tun ɗazu na rawaye gidan nan ina neman ki, dama na san ba za ki wuce nan ba.
Mama, to ba dole in murna ba. Aure sauran kwana ɗaya.
So nake in gaya miki magana, kin wani riko ni sai ka ce wata ƙawarki. Kai Rashida, ni dai mu dai muka ɓata ki har kika zo ke irin wannan abu. Kin san abin da nake so da ke?
A'a.
Zan gaya miki magana ce wadda za ta amfane ki. Kin san kullum ni a rayuwata har mata ga na koyar da ke abin da zai amfane ki har abada iya rayuwarki. Kin ga dai iya zamana da mahaifinki a gidan nan, biki taɓa jin wani abu da ya ɓata mishi rai ba. Kuma biki taɓa gani yau an ce wani abu ya shiga tsakanin ba. Kullum harama ta in kyautata mishi. To shi yasa nake so in gaya miki dan Allah dan Annabi auren nan da za a yi miki, ki zauna da mijinki na lafiya.
Insha Allah.
Yi na yi bari na bari shine zama da miji.
Shikenan mama, wallahi zan ji Allah ku. Mama, dan Allah in ji zuru turan sa ake dan karɓo ɗinki na.
Je ki sai a kai.
Da mun ta ce tana bin ki cikon kuɗin ɗinki.
To ba kin san inda kuɗin suke ba? Ba za ki ɗau naki ba?
Ta.
To sai ki ɗauka ki tafi da su.
Ce kina ga da sabo?
Ina gaishe su.
Na ki.
Kawu, ina yini?
Lafiya ƙalau. Ya hajji har yanzu bata fito ba?
Dama mijin wata ƙawarta ce ya rasu, shine ta je mata ta'aziyya, amma yanzu za ta dawo.
Wannan kayan da suke jikinki, lokacin da ubanki yana raye kina sa irin su? Eh? Na ce lokacin da ubanki yana raye kina sa irin wannan kayan? A'a, ya mutu ya ba mu mu talaka ba mu da kuɗi, shine zaki dinga sa irin wannan kayan ki zo gabana? To wallahi ki sani zaki ci ubanki. Akan wannan shiga kayan da kike yi kike sa dan garin kayan ya gagge yana ya gagge can gurin, wallahi zan yi maganin ki. Kin ji na gaya miki ba ni da kuɗi amma ina da zuciyar da zan tirsasa ki, ke ba ma ke ba har uwarki ina da zuciyar da zan tirsasa kuma sai ta bi. Dan me za ku dinga sa irin wannan yaron kayan? So yake ki ja mana masifa? Za ki tona mana asiri babu mahaifinki yanzu shine za ki tona mana asiri ko a matsayin to da ke da uwar taki baki ɗaya ba ku isa ba. Ba ma wannan ba. Magana aure. Ina zan je ke kwana? Ko ki ma ka sa miki ido? Shi wannan yana tumbuza kuɗi yana abin da ya ga dama, ke kuma kin zo a wace ce uwar wace ce an kasa ganewa cikin gidan. Na baki kwana 3 daga yau. Duk halin da kike ciki a babun aure ki zo ki gaya mu. Duk halin da kike ciki, duk halin da kike ciki a babun aure ki zo ki gaya mu. In ba haka ba, yadda kike kai nika wallahi haka zan kai gidan. Kin ji abin da na gaya miki? Idan uwar ta ki zo ki gaya mata ga yadda muka yi miki.
Manaja, baka da hankali, mahaukaci ne kai, baka da hankali, ilimin ka bai daga maka komai ba. Ana ganin ka kamar mutum na tsatse, kai ba mutum ba ne na tsatse. Ina dalili za ka ɗauki dukiya na mazaja ka riƙa tura wa yaro shi kadai? Yana da ƴan uwansa na haihuwa, duk wani abu yana da shi, amma ka zo ka zauna kun zo kuna ta abin da kuka ga dama.
To kai me yana ka ciki?
Me na a ciki? Kake so ka ji? Me na a ciki? Ka je ka bincika ka ji yadda muke ni da uban yara.
Kai malam manaja. Dube ni da kyau.
Na ganka.
Yanzu ta inda ka shigo ka koma ta wajen yanzu ka fita.
Eh.
Ko kuma yanzu zai sa a fitar da kai. Dan da ka shigo ofis ka zo kana min ihu.
Ba shakka ka nake ba, ba na tsarin kawai inda kake gani na.
Kai wannan ina John?
Ba jama'an ba.
To ina wannan ya sunansa ne katan yaron nan?
Ai daga ganin biri ka san yayi kama da mutum.
Yawa.
Zai kaddamar komai babu matsala, to kun gama magana.
Sha yanzu na ga yanzu mun gama maganar komai, ₦100,000 za a bashi kuma ba magana wai a ba da kashi.
Ina tsiya ina ₦100,000, 100,000 me?
Ai na riga.
A banza ma muke kashe ta barantana abin da zai amfane mu.
To ga gani ba?
Mutumin nan ne ka riga ka san ya shiga rayuwata, ya hana ni saka, ya hana ni bajinta, ya hana ni sakewa, ya hana ni walwala a rayuwa. Ya kamata a kaddamar masa kawai in ga na daina ganin sa.
Ai dole sai dai kawai ba da labari.
Wai da Allah abin da nake so da kai, idan an tashi a yi mun abu na kima, a yi mun abu na burgewa na bajinta kawai in an tashi a kaddamar man kowa kowace wacce, kuma ba na son in ga an yi abin da za ta tashi, ba na son sa.
Karka ci komai ai tun da riga ba ai ba wani matsala.
Shikenan, yanzu abin da nake so da ku, tashi zan yi mu je Ta ba na ajiye kuɗi a gida.
Ko ba da Eh to amma kafin nan ɗin da za mu a hana ɗan eh ɗan gara minti. Eh. Ne ya wuce sha.
Garki.
Wallahi kai yanzu ko Allah ka haɗe shi.
Wallahi.
Ko Allah ka haɗe shi kai wallahi tallahi guduwa.
West ko? Ya kuka yi ya?
Alhaji, shiru bayanin kuɗin nan.
Ba a baka ba?
Zuwa na ma tunasarwa ne.
Yanzu abin da nake so da kai, zan dora ka a motar nan sai mu tafi banki sai a fitar ma da kuɗin nan. Kana ganin ba komai?
Ba wani abu.
Mu tafi. Ya ji mana da Allah. Ki zo ki ji man. Tafiya zaki.
Allah malam.
Ki zo mana. Kinga. Zo ki zo mana. Ina za ki je haka?
Gida za ni sauri nake.
Ai mutuncinki da kimarki ya wuce ki tsaya a bakin titi kina jiran mota. To kawai wannan dalilin shine yasa an nemi miki magana.
Allah.
Kuma kamata ta sai ki saurare ni da kunnen basirar da Allah ya miki ki ji me zan gaya miki. Amma bai kamata ina miki magana ba kina ce min wai a a a wallahi ba zan tsaya ba.
Tsaya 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 malam.
Bai kamata ba.
A nan wato ka ɗauke ni yan iska ko?
A'a ba sha biyu iyazu billahi ba shi na ɗauka ba.
Wasu ne cewa za ka rage min hanya bayan ga motocin haya wanda na saba hawa su kai ni gida.
Ki zo mu je mana mu je in kai ki.
Allah.
Karka damu zo. Yau. Da Allah magana tana nan ba wai ba ta nan ba ne. Eh ita wannan ɗin ai ƴar uwar mace. Eh ƴar uwata ce to mun zo ne da ita nan za ta karɓi wani kaya ne za ta kai wa mamanmu.
Ka ce mun za mu je banki. Za mu je banki za ka yi withdrawing ɗin kuɗi ka.
Eh. Eh. Kawo ki ba na kawo ki ba ne domin ki karɓi saƙon naki ai ba wani abu zan miki ba.
Ka kawo ni hotel ka ce wani in shiga.
Ki zo mu shiga mana babu komai. Babu abin da zan miki.
Akwai shigan dole.
Na rantse da Allah idan muka je zan baki abin da yake so.
Ba zan shiga matan da
To da kin san kowaye ni wallahi ba za ki gaya min bakan magana ba.
Kai waye ne? Kar ka mai da ni yar iska irin yan matan da kuke ɗibo a kan hanya kuɗi ya tsole musu ido, to ni ba irin su ba ne, barin gaya.
To, Rashida, wani lokaci ne da ya zama wajibi in zaunar da ke na gaya miki magana wadda bata wuce ɗaya zuwa biyu ba. Na farko dai, na yi na'am da irin kulawa da kika yi a harkar karatun ki tun daga firamare, secondary, university har zuwa diploma da kike a university. Ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Tarbiyya daidai gwargwado da muka sa ki na addini da na biyayyar rayuwa duk baki ɗaya kin yi daidai bakin gwargwadon iyawarki. To yanzu wani lokaci ne ya zo wanda ya zama dole a zaune da ke a yi miki magana, dan rayuwar zaman aure ba daidai take da rayuwar zama a gidan iyayenki ba. Ya zama wajibi ki mai da hankali a lokacin da za ki je ki zauna zaman gidan miji. Tare da cewa ni mahaifinki ne, ba da wata isa da na isa na yi miki wani abu fiye da abin da mijinki zai miki. Kuma duk gata da zan miki da duk wata biyayya da za ki min bai kai biyayya da za ki je ki yi a gidan mijinki ba. Saboda ko da mutuwa kika yi, babu wanda za a fara gabatar da shaida a kanki sai mai gidanki. Ina so ki kula, ki mai da hankali, ki nutsu. Iya zaman da kika yi a nan gurin Ba mu taɓa jin wata magana wadda ta kasance magana ce mara daɗi a kanki ba. To haka kar ki kuskura a lokacin da kike zaune a gidan mijinki har iya ƙarshen rayuwarki a gidan, kar ki kuskura na ji wata magana wadda za ta ɗaga min hankali. Yin hakan zai kawo abin da ba na tunani a zuciyata.
Insha Allahu baba, ba zan baka kunya ba. Kuma Allah da duk abin da ka gaya min na ji. In Allah ya yarda kuma zan zauna da mijina lafiya. Kuma duk maganar da ka gaya min Allah ya yarda zan ba abin a raina.
To ni ma abin da nake fata kenan, duk abin da kika sani ki ba abin a ranki.
Darling, ai na ji ɗazu sai an jima ina da wata muhimmiyar magana da zan yi da kai. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli halin. Wato ina alfahari da ke kuma ina matuƙar farin ciki tare da gode wa Ubangiji da ya ban ke a matsayinki na matata. Alhamdulillah. Allah shi ne abin a godewa.
Gaskiya. Kuma ka san
Wato ina matuƙar farin cikin yadda na same ki a matsayinki na matata, kike min biyayya, yi na yi bari na bari. Gaskiya a wannan lokacin samun mace mai biyayya kamar ki abu ne mai wahalar gaske. Allah ya miki albarka.
in dai biyayya ce zan maka, saboda iyayena sun yi min tarbiyya mai kyau. Kuma ni ba abin da zan ce wa iyayena, saboda a gaskiya mahaifiyata kullum faɗan da take mini wallahi akan na bi ka ne. Ka ji mai gida kiran sallah ma ake.
Gaskiya.
Je mi sallah to.
Mun je mu sallah, as-salatu nuran.
Gaskiya.
Haka ma yake yi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Daga makaranta muke.
Wannan wace ce? Wace ce a cikin motar? Fita ne ce, ki fita!
Waye wannan? Hey. Waye?
Uwa ka ce, nace uwa ka ce. Iye? Kaga. Wannan sallame ce. Sallame ta.
Wallahi.
Sallame ta.
Bawa. Bawa.
Wannan waye? Bahaushe ne?
Yayi, dan gidan Hajiya Jajira ne daga makaranta.
Kuke tare da shi?
Daga makaranta muke.
Kai, idan na ƙara ganin ka tare da shi, sai kaga abin da zama sai na yanke maka ƙauna. Kuɗin gado sun tafi kenan. Ka same ni gida. Je ka same ni. Ka kuma aje motar ka zo da kuɗin. Kuɗin gado a raba wannan.
Sadiq ina ya aka haka dan Allah ina za ka je dan Ya aka ne
Darling. Lafiya, kalau darling. Wallahi abin da ya faru yanzu aka bugo min waya daga office cewa ana nema na kuma na ga kina bacci, bai dace in tashe ki ba. Shine na bar ki. Dama gaskiya dama intention ɗina idan na je office in kira ki bayan minti 45 zuwa lokacin na san lokacin tashin ki. Sorry.
Haba haba Sadiq, ya za ka yi min haka? Kullum na riga na saba idan ina kon baccin da nake sai ka tashe ni, yanzu na fito ban ganka ba. Wallahi baka ga ruɗewar da ne ba saboda na duba ban ganka ba. Hankali na yi bala'in tashi. Wallahi ko wani abun ne maka tojiya.
A'a ba. Ai ina alfahari da ke a matsayin matata, domin kuwa tun daga ranar da na aure ki zuwa yau, ko in ce tun daga ranar da na san ki a matsayin budurwata zuwa yanzu da yake matata, wallahi da saƙon ɗaya ba ki taɓa ɓata min ba. Da ku kowace mace za ta yi irin halinki, wallahi ina kyautata miki, ina tabbatarwa da duniya cewa wallahi da ba matsala, alhamdulillah. Allah ya baki haramar farantawa mijinki. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya Eh, zan je, in na je I will call you, dan gaskiya ban gama hira da ke ba, kawai dan ji suna jira na ne.
To za ka tafi ofis?
Irin nan da muka saba ta safe za mu yi ta amma a waya in zo office I will call you.
To shikenan.
Thank you very much.
Okay, bye bye.
Ka san dalilin da yasa nema magana na ce ka zo nan? To, baka sani ba. Yarinyar nan kanwata Zainab ce take nema ta shiga cikin wani hali na haƙula'i wanda ba mu ga gabansa ba, ba mu ga bayansa ba. To shine abin yake damuna don ko da yaushe yarinyar nan sai in ga tana tunani. To ni kuma tunani na ɗauka tunanin mutuwar mahaifinmu ce, ashe ba shi ba ne. Wai Adamu shi take so a cikin zuciyarta, shi kuma wannan Adamu na ga wadda yake so an fara maganar biki. Zai yiwu kaga ai a tunani na ihun ka banza take yi. To shine dalilin da na ga abin kada ya zo ta shiga cikin wani hali, shine na zo na same ka domin mu zauna mu tattauna, ko ba haka ba ne, mu ga yaya za a bullo wannan lamari a sha gaban wannan abu.
Adamu?
Adamu?
To, ka san in aka ce mutum so, ka san so, dole ne aka ce mutum yana son mutum sai ya shiga cikin wani hali. So amma abin da nake so da kai ko ka kwantar da hankalinka, ai mu muke gaba da ita ko?
Haka ne.
Dole kuma faɗa mata magana ta ci. Dole ba mu isa mu tankwara ta ba, Allah ne ya riga ya saka mata wannan son, ba mu isa mu fitar mata da shi ba, amma shawara da nasiha ta nan Allah zai iya taimakon mu mu karkato da ita hanya, ko ba haka ba?
Gaskiya. To yanzu a tunani irin naka kana ganin ba za ta shiga cikin wani hali ba?
Ai kai maka san dole ta shiga cikin wani hali. Dole ne tunda aka ce maka so. So ba a yin shi da wasa. Ka gani?
Okay.
Tunda tana son shi dole ta shiga cikin wani hali, kuma haka shi bai san tana yi ba. So abin da nake so yanzu, gobe kana da aiki?
Gaskiya. Ni gobe ba abin da nake.
Gobe abin da kake kana to shikenan zan zo gida in same ka.
Eh.
Kawai sai mu zauna.
Shikenan ba komai.
Ko?
To ba komai.
Yawwa. To shikenan zan koma.
Na gode Lawan. Na gode.
To sai an jima.
Babu komai.
Yawwa, to shikenan sai an jima.
Na gode.
Ka gaida.
Ai wannan aikin banza ne ba. Zancen banza, zancen wofi. Yaro ya ɗibi kuɗi, ya narka kuɗi, ya yi abin da ya ga dama da su, ana kallon su ba za mu yi magana ba. Yanzu duk abin da aka ba yaron nan babu komai a ciki, duk ya kashe kuɗin nan.
Aikata duk yadda ka san zai yiwu sannan kai mai.
Hello? Kaga DPO Nura, abin da nake so da kai, wannan yaron ne da nake taimaka complain a kan shi, yau an waye gari yaron nan duk kuɗin da ka sani na bankuna ya ɗebe. Yaro wannan ɗan gidan marigayi da nake taimaka complain a kan shi, yaro ɗan gidan marigayi fa shi fa sosai sosai Musa. Duk inda za ka yi ka haɗa shi da jami'an tsaro su kama shi, ka ji na gaya maka ranka ya daɗe. Wannan shine taimako da za ka yi min na ƙarshe. To, na gode, na gode, ina jira, na gode. In ban da sakarci, na san ba wani tsoron kin haife shi, ya za ki so ne banza. Tun da ɗanki ne, ya za ki so ne miki? To wallahi ni ban tsira da wannan ba. Matsawar ina da yaron nan duk inda ya shiga a duniya sai an fito min da shi.
Ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba. Ban yi zato ba, ban yi zato ba. Allah ya shirye shi.
Kawai daga zuwa unguwa kawai sai ki zauna ki ko awa ba mai unguwa.
Wallahi ka san su anti ne sun zo, shi yasa ku na shiga ciki saboda an daɗe ba a haɗu ba wallahi. Dan Allah ranka ya ɓaci.
Ba haka ba ne. Kin san a mota kika bani da kuma rana kuma kin je kin jima.
To shi kenan, dan Allah ka yi haƙuri, ba na son ranka ya ɓaci wallahi.
To shi kenan ba.
Ka san wani abu in gaya maka? Wallahi idan ina bacci tunanin ka nake. Kai ko shara nake a tsakar gida tunanin ka nake yi. Komai in na ɗaga abu ya ƙara sai in ji kamar yana faɗan sunan ka. Wallahi tallahi sallah ce kawai idan ina gaban Ubangiji bana tunanin ka saboda na san ina gaban Ubangiji.
Gaskiya ne a wannan lokaci.
Duk lokacin da na ga ranka ya ɓaci ƙoƙari nake ne harama in kwantar maka da hankali wallahi Allah ya.
Na gode darling, Allah ya miki albarka.
Allah ni ma na gode.
Allah ya taya ma. Neman ka dama zan tafi takanas ta Kano yanzu. Allah wallahi ka san wani abu. To wai ka ji wai ni wai za a turo wai da hukuma a yi musu waya wai su kama ni. Idan banda sun manta tunanin su ya doɗe, basirar su ta doɗe. Ina ne ina wai to idan suka in ma ba za su manta ba ni ma ai hukuma ce.
Shi ya isa ya sa 'yan sanda da kama ka? Kai ma fa hukuma ne, kuma kai kake sa hukuma ta zama hukuma. Ya isa ice wani ya kama ka?
Yanzu kawai tashi za mu yi.
Allah ya yi ɗan alhaji jikin
Dan Alhaji kan Alhaji ba.
Barkan ku ne. Amma kuwa sai karɓa jura fari sai duba. An gaida Alhaji Musa mai sana'a na Alhaji Haladu.
A alkawari ne.
Na ababuwa sai ta rama jura fari sai tufa wa gida tuwon kila.
Allah kiyaye ka.
Amma rama sai an ja lahira uwar kirani.
Ka gaji sarauta billahi azim, in dai ka rigo baka ciya ka fasa. Titi kake babban mota, duk kanana sai dai su dakata ka wuce.
Kuɗi tun kafin ya bushe ake miƙo kushi daga banki. Ka gaji mutunci, ka gaji arziki. A duniya ko samu kuɗi, a lahira ma kuma kada ko wata hanya.
In dai ka rigo ba ka ciya ka fasa.
Ka ga manyan kyautar manya daban da ta yara. La hawla wala quwwata illa billah.
Kai, kana yin ruwa.
Ai manya ba san ai koyi bai san amai ba. La hawla wala quwwata illa billah. Koyi bai san amai ba.
La ilaha illallah.
Kwaje karfan jirgi ba shi ke da lafiya.
Ka dawo babban kogi, ɗiban ka sai ta gefe.
La hawla wala quwwata, yake dole sai ya haka yatsa. Domin gode Allah ya yi Allah ya saka.
Ka Allah ya saka. Allah ya saka.
Kaga Alhaji Haladu kuma. Amma na ba sai an ja tura fari sai dai ba yayin da sai Alhaji Haladu ke na Alhaji Musa bai sana.
Allah kiyaye ka.
Ya gaji mutunci shi.
Ga kana shi Alhaji kan Alhaji.
An manya la haula wala quwwata illa kuɗi ba tun kafin ya bushe ake ba su shi.
Saka Allah kiyaye ka.
Ta manyan mutane. Allah ya saka yau
Allah baka.
Mun gode fa.
yau mun gode, mun gode, mun gode.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode madalla. Na gode.
Mun gode.
Dan Allah dan Annabi dan darajar mahaifiyarku ku riƙa zuwa.
To ba ba ya Allah Allah ya baka.
Ku ne mun wannan abu. Na gode. Na gode. Na gode.
Allah shi lafiya.
Madalla, na gode.
A'a.
A'a. Gaje me ba nan wa'in ainihin sun yi sa'a ma ba kuɗin sosai.
Yau
Kai, abin da ɗin zami.
ai can ɗungurungun.
Kar kada mu ce musu wai wani nan amma da lafazi ko wani abu mu ba su gaba, ka san wani abu.
Wallahi ɗungurungun haka za gaba ɗaya rayuwa ta daɗin da nake ji ya ɓace, ba abin da zan ciwo da Allah sai dai godiya.
Ga mata yadda ka san ni ne da ake ce.